Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, Dubu jikar mai carbi, kashi na 28. Na marubuciya Amira Adam. Suna zuwa sashen su bakin Asim ya ƙi rufuwa ya ja hannun Dubu suka zauna a kan kujera. Kallon juna suka yi cikin wani irin murya ya ce, "Za ki iya shekara 2 ba tare da ni ba?" Zaro ido Dubu ta yi ta ce, "Shekara 2 fa." Asim ya gyaɗa mata kai yana kashe mata ido ɗaya. Dubu ta tura baki gaba cikin shagwaɓa ta ce, "Alƙur'an ba zan iya ba." Asim ya kwantar da kanta a ƙirjinsa kamar mai raɗa ya ce, "An tura mu ƙasar waje aikin shekara 2." Da sauri Dubu ta ɗago sai kuma idonta ya ciko da ƙwalla ta ce, "Amma an ce sojoji mutuwa suke, don Allah kar ka je." Yadda ta yi maganar ba ƙaramin shigarsa ya yi ba, ya kwantar da kansa a jikin wuyanta yana faɗin, "Ba kya son na mutu ne?" Dubu ta gyaɗa masa kai tana cewa, "Eh, don Allah kar ka je ka ce masu ba za ka ba." Ta ba shi dariya sosai. Ya zura hannu yana wasa da hannunta, "Addu'a za ki yi mani kawai. Kin san yanayin aikinmu ne." Dubu ta sunkuyar da kai sannan ta ce, "Amma ka tafi da ni." Bakinsa ya kai saitin kunnenta yana cewa, "Ba a tafiya da mata, amma ai kamar yau ne za mu dawo." Ganin yadda jikin Dubu ya sanyi ya sa ya fara hura mata iska a kunne, nan take ta sake kwanciya a jikin shi tana lumshe ido. Asim ya sake rungumo ta jikinsa murya a sanye ya ce, "An jima akwai labarin da zan baki ko ba kya so?" Dubu ta buɗe ido tana sake kwanciya a jikinsa ta ce, "Ina so mana, amma ban da labarin tafiyar ku." Asim ya hura mata iska a fuska ya kai hannu kan cikinta yana shafa sannan ya ce, "Wai ni kam yaushe za ki haihu ne?" Da sauri Dubu ta rufe ido don ta tuna irin bayanin da yaya babba ta yi mata ɗan zaman da ta yi. Dariya ya ɗago da fuskar ta ya ce, "Baki bani amsa ba, na ga fa cikin naki kamar ya ƙara girma." Dubu ta kai masa dukan wasa ta ce, "Allah ka bari bana so." Asim ya kura mata ido sannan ya ce, "Kina son boko ko?" Da sauri Dubu ta gyaɗa kai tana faɗi, "Ni ma so nake na zama 'yar gayu kamar ka." Hannuwa biyu ya sa ya tallafo fuskarta da hannunsa ya ce, "Na yanke shawarar zan nema miki mai lesson kafin in tafi, amma mace zan samo miki ta riƙa koya miki karatu. Sai kin samu lesson kamar na shekara guda sannan ki zana exam zuwa makarantar jami'a." Tsalle Dubu ta yi ta ɗane jikinsa, daga haka hirar tasu ta fara sauya salo zuwa hirar masoya. Don a ranar Asim ya ci alwashin sai ya aiwatar da abin da yake cikin zuciyar shi. Ya kuma ci alwashin sai ya koyar da Dubu ƙaunarsa kafin ya tafi. Don yadda ya kamu da santa gani yake idan ya tafi zai iya fice mata daga rai. Kiran sallar magaribar da ake yi ne ya dawo da Asim daga duniyar soyayya. Kallon Dubu ya yi da wani yanayi ya ce, "An kira sallah ko?" A hankali ta gyaɗa masa kai don ita kanta tuni salon da yake mata ya tafi da ita. A ranar da Dubu ta koma ba su yi girki ba sai kayan ƙwalam da ƙwamaƙwalashe da Asim ya siyo musu suka ci suka yi kat. Da daddare Dubu har ta yi shirin kwanciya Asim ya shiga ɗakin sanye da boxer. Dubu na ganinsa ta ɗauki kai gefe tana faɗin, "Ba yanzu za a kwanta ba?" A bakin gado ya ajiye doguwar rigarsa ya ce, "Yau a nan zan kwana." Da murnar ta Dubu ta washe baki ta ce, "Ai kuwa ni ma gobe a ɗakin ka zan kwana tun da ka zo nan." Doguwar rigarsa ya zura ya ce, "Je ki ɗauro alwala mu yi sallah."
Dubu ta yatsuna fuska ta ce, "Ni fa har isha'i da wuturi har shafa'i da wuturi ma na yi." Asim ya ɗan ɓata fuska ya ce, "Nafila za mu yi." Ba musu Dubu ta wuce ta ɗauro alwala, bayan ta dawo ta ɗauro zani saboda doguwar rigar baccin da ke jikinta iya gwiwa ce. Asim ya shimfiɗa musu dadduma suka gabatar da sallah.
Bayan sun idar ya jima yana addu'a Dubu har ta fara hamma tana gyangyaɗi. Ta riski muryarsa yana faɗin, "Mu je na baki labari." Dama Dubu kamar jira take don bacci ya sha kanta. Sai da ya kashe fitilar ya kunna musu side lamp suka kwanta.
Suna kwanciya Asim ya fara aika mata saƙonnin soyayya haɗe da sakar mata jiki ko ta ina. Tun Dubu na jin bacci har ta fara mayar masa da martani. Kwatsam ba ta yi tsammani ba ta ji ya wuce inda ba ta yi zato ba. A rikice jikinta ya fara karkarwa, murya na rawa ta ce, "Don Allah ka bari, ni fa ba 'yar iska ba ce." Kusan mutuwar kwance Asim ya yi, jikinsa ya yi wani irin sanyi lokaci ɗaya. Cikin muryar kasala Asim ya ce mata, "Ni ma ai ba ɗan iska ba ne, ke ce kika koya min." Tana hawaye ta ce, "Wallahi ni ban koya maka ba." Asim ya buɗe ido suna haɗa ido da Dubu, ta sunkuyar da kai ƙasa saboda ba za ta iya ci gaba da kallonsa a yanayin da yake ciki ba. A haka dai sai da ya cika burinsa gaba ɗaya, Dubu kuwa babu abin da take yi sai kuka. Bayan wani lokaci, Asim ya rungume da Dubu ya sake tallafo ta a hankali ya furta, "Ashe dai maganin ɗan wanzam bai shafe ni ba." Da sauri Dubu ta ture shi, hawaye na zuba ta ce, "Ni ka tashi ka tafi ɗakinka." Maƙale kafaɗa Asim ya ce, "Ni fa na ga waje don na dawo nan da kwana." Yana rufe baki Dubu ta rushe da kuka kamar ƙaramar yarinya. Haka ya fara lallashinta sai da ta yi shiru cikin zolaya ya ce, "Amma dai ina fatan ba za ki ce wa Inno na miki wani abu ba." Dukan wasa ta kai mishi don ta lura zolayar ta yake, ta tura baki gaba ta ce, "Ashe kai mugu ne ban sani ba." Hannuwa biyu ya sa ya riƙe kunnuwansa yana cewa, "Tuba nake, amma dai ba za a kai ƙara ta wajen Inno ba ko?" Dubu ta murguɗa masa baki tana faɗin, "Ai daga yau na koma gidanta da zama kenan." Sake kama kunnen sa yayi yana ba ta haƙuri. "Shi kenan, ni ma sai na nemi wata na aura idan kika tafi." Da sauri Dubu ta ture shi, ya sake rungume ta tsam a jikin shi yana dariya, murya a tausashe ya furta, "Allah ya miki albarka Halimatu." Da amin ta bi shi sannan ya sake cewa, "Gaskiya ne, ashe dai dama haka abin da ake jiye min kenan, amma na dinga watsi da ki, to ki gafarce ni." Haka dai ya dinga zolayar ta, daga ƙarshe ya haɗa musu ruwan wanka. Da farko Dubu noƙewa ta yi. Sai da ta ga yana niyyar ɗaukan ta cak ta miƙe a hankali ya riƙe ta suka ƙarasa. Shi ya taimaka mata ta gyara jikinta sannan suka yi wanka suka fito suka koma bacci. Washe gari Asim har kusan makara sallar asuba ya yi. Da asuba bayan ya dawo daga masallaci ya samu Dubu a kwance tana bacci. Hannunsa ya kai don ya tashe ta ya ji jikinta zafi zau. Tashin ta ya yi tana buɗe ido ya riƙo hannunta ya taimaka mata zuwa banɗaki. Sannan ta ɗauro alwala ta gabatar da sallah. Tana idarwa ya duba flask ɗin shayinsu ya samu da saura ya zubo mata ya kawo mata. Har lokacin jikinta da zafi sai dai ya ragu ba kamar farkon tashinta ba. Da ƙyar ta karɓa ta sha saboda rashin daɗin jikinta. Tana gama sha ya zuba mata fresh milk a kofi ma sai da ya yi mata da gaske sannan ta karɓa ta sha. Bayan ta gama sha ya ɓallo magani ya bata ta sha sannan suka koma suka kwanta. Kwanto da ita ya jikinsa numfashinsu sarƙe da juna. A hankali kwanciyar tasu ta fara sauya salo, Dubu na jin sa ta kamar bacci. Bacci ya fara ɗaukanta. Murmushi ya yi don ya fahimce ta sarai baccin ƙarya take yi. Saitin kunnenta ya sa ya hura mata iska. Dubu tun tana mutsu-mutsu har ta fara ƙoƙarin amsar tayinsa. Amma tana jin ya fara sauya salo za a maimaita karatun baya, da sauri ta tura hannun shi ta ce, "Ni bacci zan yi." Shagwaɓe murya ya ce, "Ni gaskiya ban yarda ba." Ido cike da ƙwalla ta sake cewa, "Ni ban da lafiya." Asim ya kashe mata ido ɗaya yana faɗin, "Ai sai in baki magani na musamman." Ya ƙarasa maganar yana ci gaba da aika mata saƙonni masu rikitarwa.
Kuka ta fashe masa da shi a hankali ya riƙa rarrashin ta har ya samu biyan buƙatarsa. Daga haka suka tsarkake jikinsu suka koma bacci. Tun daga wannan ranar Asim ya buɗe shafin soyayya shi da Dubu don kusan idan yana gida kullum suna manne da juna. Tun Dubu na kuka lamarin ya bi mata jiki don sai su yi komai lafiya su gama ba tare da magiya ko roƙo ba. Wata irin soyayya suke gwada a junansu ga wata irin shakuwa da suke yi da juna. Ana cikin haka har Asim ya samo wa Dubu mai koya mata karatu a gida. A ɓangaren yaya babba suke zama karatun da yake malamar na da sani har fannin addini take ƙara koyawa Dubu abin da bata sani ba. Wani abin ba ƙaramin ɓata ran Momi ya ba har sai da ya so zama rigima a tsakani sai da Daɗi ya mata fata-fata sannan suka daidaita kuma babu laifi Dubu na mayar da hankali wajen gane abin da ake koya mata musamman da Asim yake ƙara mata ƙwarin gwiwa. Duk mutanen gidan babu wanda bai fahimci sauyin zamantakewar da aka samu tsakanin Dubu da Asim ba. Hatta wannan sai da ya sake ɗaga hankalin Momi, gani take asiri ne ya tasiri a wajen Asim, amma ta san banda asiri babu yadda za a yi Asim ya ƙaunaci Dubu. Lokacin da suka samu labarin tafiyarsa duka sun jimanta. Amma ta wani fannin Momi daɗi ta ji don ta ci alwashin kafin ya dawo sai ta san yadda ta yi ta raba su. Ana saura kwana 5 Asim ya tafi, shi da Dubu suka nufi sashen su yaya babba. A nan yake sanar da su game da tafiyarsa amma bai sanar da su takamaimai abin da aka tura su ba. Asim ce musu yayi idan suka je suka dawo za a yi musu ƙarin aiki. Don haka sai na furai banda zabga masa addu'a cikin farin ciki babu abin da suke yi. Rana ba ta ƙarya kamar yadda Hausawa suka ce, sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Ranar da Asim za su tafi Dubu ba ƙaramin kuka ta sha ba har sai da ta fara karyarwa da Asim zuciya tun da farar safiyar ranar ta tashi da rikici yake lallashinta ya samu ta shiru sai da lokacin fitarsa ta yi suka fito tare tana riƙe da jakarsa, fuskarta ta yi jawur saboda kuka. Daga ƙofar gida ta tsaya su Momi suka fito yi masa rakiya. Momi na ganin Dubu ta watsa mata rara amma wannan bai dame ta ba saboda tana cikin kewar mijinta. Sashen yaya babba suka ƙarasa tana ganin sa ido ya ciko da ƙwalla ta ce, "Tsakanina da Allah Garba ka cuce ni da ka sa yaran nan a wannan mugun aikin. Yanzu saboda Allah haka soja zai tafi har sai na shafa shekara 2 ban gan shi ba." Ta ƙarasa maganar cikin hawaye. Baba Abubakar ya ƙarasa wajen ta ya ce, "Inno addu'a ita za ki yi masa da fatan alheri amma aikin su wai aikin taimako ne." Yaya babba ta gyaɗa kai tana sharce hawaye ta ce, "Shikenan soja, Allah ya tsare mugun ji da mugun gani Allah ya kare, ni kan ba zan iya ganin tafiyar ka ba. Allah ya kai ku lafiya, idan kuma mutuwa ta riske ni ka yafe ni soja." Yaya babba na ƙarasa maganar ta fashe da kuka tana shigewa ɗaki. Ita ma Inna Furai cikin kuka ta yi masa addu'a sannan ta faɗa ɗakinta. Dubu da su Momi ne suka rankaya zuwa ƙofar gida domin yi masa rakiya saboda a can barak za su haɗu su ɗunguma zuwa Lagos kwana 2 ranar Monday su bi jirgi su wuce. Suna zuwa sauran gidan Dubu ta fara hawaye yana kallon ta ya girgiza mata kai. Kasa daurewa ta yi ta nufi wajensa da gudu ta rungume shi ta fashe da wani irin kuka. Asim ya manta a gaban wa yake don haka ya sa hannu biyu ya fara shafa bayanta cikin lallashi. Ganin haka ya sa Baba Abubakar ya kalli Momi da ta hangame baki tana shirin yin masifa ya ce, "Mu je ciki ya yi sallama da matarsa." A kula Momi ta fara magana. "Wallahi daɗin yara ba ƙaramin daurewa yarinyar nan kake yi ba. Ta fi mu kusanci da shi da har za ta kore mu a kanta. Asim dai ɗana ne, wata banzar bazara ba ta isa ta raba ni da shi ba." Wannan sababin na Momi ne ya fargar da Asim ya cire hannunsa daga jikin Dubu. Yana niyyar magana Baba Abubakar ya furta, "Na lura rashin hankalinki gaba yake ƙara yi. To idan na isa ni ne mijinki ki wuce mu je ki ba su waje. Ke ma ai ba cewa na yi shi kenan ba. Ke ma ba cewa na shi kenan ba za ku yi masa sallama ba."
Amma yanzu yana buƙatar lallashin matarsa, idan kuma suka yi wani abin a gabanki ki ce sun yi rashin kunya. Yana gama maganar ya wuce a fusace tare da yi wa su Nabila magana, ba shiri suka wuce ciki. Momi ta banka Dubu a rara da dogon tsaki ta wuce ciki. Sauran mutanen wajen ganin haka ya sa kowa ya kama gaban shi. Asim kallon Dubu ya sake matsi ta da jikin bango ya ce, "Kin fa karya alƙawarinmu." Kuka ya sake cin ƙarfin Dubu, ta kwantar da kanta jikinsa tana hawaye. Sai da ta mai isar ta ya ɗago ta ya goge mata ya ce, "Mu je na kai ki wajen Inno." Ba musu ta bi shi suka wuce ɓangaren su yaya babba. A can ma ya jima yana lallashin Dubu sannan ya fito ya nufi sashen 'yan uwan mahaifinsa ya musu sallama. Lokaci ɗaya suka ɗungumo zuwa ƙofar gida suka yi masa sallama. Dubu na jin hayaniyar dawowar 'yan rakiya ta faɗa kan gadon Inno ta fashe da matsanancin kuka. Tun yaya babba na zura mata ido har ta ga kukan na Dubu ba na ƙara ba ne. Ta ƙarasa bakin gado tana faɗin, "Yanzu Dubu kuka dai sai kin tsayar da ruwan idanuwanki, na shiga uku. Allah na tuba, wa za ki cuta idan ba ni ba? Soja dai ya tafi ƙasar masu jan kunne, ki rufa mini asiri kar ki jaza mini yawon asibiti." Da wata goge hawaye ta ce, "Inno zai dawo amma ba zai mutu a can ba." Yaya babba ta dafa ƙirji tana cewa, "A kar ki kai ni hurumin Ubangiji, ya haramta mini shiga aljanna, ni ina sanin gaibu. Yo ni na halicce shi da zan san ƙarshen rayuwarsa? A raba ni da wannan falsafar idan ba baƙin cikin aljanna kike yi min ba. Wallahi ina sahun 'yan Jannatul Firdaus." Dubu bata tankawa yaya babba bata tashi ta sauya kayan jikinta don a yanayin zafi ake. Tunda Asim ya tafi ta koma wata saliyar ƙarfi da yaji, yaya babba har mamaki take yi don ko magana bata cika damunta ba. Kwanan sa Asim 2 a Lagos suka wuce ƙasar Spain, ko sati bai rufa da tafiya ba. Baba Abubakar ya kawo mata babbar waya saboda tun kafin Asim ya tafi ya bar wa mahaifinsa Sallam haka don ya damƙa ragamar komai a hannunsa tunda mahaifiyarsa ba ƙaunarta take yi ba. Wayar bata ba Dubu wahala ba saboda ta iya wasu abubuwa a wayar Asim, kuma duk abin da ta ga na game ne, duk wani abu da ta ga yana tare da Hajiya Rama, wajen Hajiya Rama take zuwa, ita take nuna mata abin da bata gane ba. Ta nan Asim yake samu ya kira ta video call sai su daɗe suna hira idan ya samu sukunin yin haka. Wani lokacin ma idan suna bakin aiki sai ya kwana 2 bai kira ta ba. Wannan ya rage wa Dubu damuwar da take ciki, ta fara sakin jikinta, sai dai wani irin zazzaɓi da ciwon kai da take fama da shi ne ya saka ta a gaba. Ga ɗacin baki da tashin zuciya. Tun tana jinyar ta ita kaɗai har ta sanarwa da yaya babba halin da take ciki. Yaya babba da kanta ta aika kemis aka siyo wa Dubu magunguna ta bata tana sha, amma kusan babu wani canji. Tun Dubu na ɓoyewa Asim har ya lura da rashin walwalarta ga wata 'yar rama da ta yi. Amma cikin ikon Allah ranar da ta sanarwa da Asim rashin lafiyarta kamar wacce aka yi wa ruwa aka ɗauka. Don haka Dubu da ta ji ta garau, ko da ya tambaye ta ta je asibiti ce masa ta yi an ce mata malaria ce ke damunta. Dubu ta warware garau sai dai ba ta cin abinci sosai sai kayan kwaɗayi irin na ƙwalam da maƙulashi. Satin Asim 4 da tafiya amaren da aka yi bikin su da su Dubu suka fara haihuwa, ciki har da Zulfa. Yawancinsu dai tarar haihuwarsu ko kwana 10 ba a yi ba da tazara. Don haka gidan su Dubu koyaushe cike yake da 'yan barka. Karo na farko kenan da Dubu ta fara jin sha'awar ina ma a ce ita ma a wayi gari ta haihu. Ai kuwa yaya babba duk shige da fice Dubu ta fahimci inda ta dosa. Ana cikin haka wani irin kwaɗayi ya riƙa saka Dubu a gaba. Duk abin da ranta ya raya mata idan bata samu ba babu zaman lafiya. Wata ranar Laraba suna zaune Dubu ta kalli yaya babba ta ce, "Inno, wallahi kwaɗayi nake ji." Cikin ƙosawa da halin Dubu yaya babba ta ce, "Tunda ni na yi miki cikin sai ki ɗauko yaji ki dangwale ni ɗanya ki cinye."
Dubu ta zaro ido ta ce, ciki kuma Inno? Yaya Babba ta taɓa baki ta ce, Allah ya sani ba don kar na yi wa soja baki ba, da sai na ce ban yafe zaluncin da ya mani ba. Dubu ta ɓata fuska ta ce, a ina ya zalunce ki? A ina ne bai zalunce ni ba? Saboda Allah sai da ya miki ciki ya ɗage ƙasar ya bar ni da wahala. A'a, ba zan iya ba, idan ya kira ki ki haɗa ni da shi a waya. Allah ya sani tunda kika dawo ɗakina yake ƙarnin yawo. Ina dalili a riƙa yi mini laulayi a ɗaki ana wahalar da rayuwata? To yanzu kuma kwaɗayin me kike ji? Dubu ta yi murmushi a ranta tana ayyana ina ma maganar Yaya Babba ta zama gaskiya. Ta kalli Yaya Babba cikin maraicewa ta ce, ina uwar garken Baba Munkaila mai ɗigon baƙi a fuska? Yaya Babba ta gyaɗa kai tana faɗin, na gane uwar garke. Wallahi roman kanta nake sha'awar sha, cewar Dubu. Yaya Babba ta hangama baki tana zaro ido cike da tsoro ta ce, anya Dubu babu mai sarkin maita tsakanin ke da soja? Yau tinkiya tun da ranta kina kwaɗayin roman kanta, ina in ba maiya ba me hakan in ba maita ba? A gara ki fito ki nuna mani kalar ki, idan ke ma 'yar lasau ce na kai ki gidan sarkin mayu na bayar da jingina. Kar wata rana a wayi gari kina sha'awar roman kaina na ɓalɓalce. Yau ke kanki kin sani idan ubanki ne zai dawo daga lahira Munkaila ba zai bashi tinkiyan nan a yanka ba. Budurwar tinkiya ma Munkaila bai bayar ba, balle kuma uwar garken da take ɗauke da tsohon ciki. Dubu ta shiru tana nazari sannan ta ce, to shi kenan, don Allah aika a siyo mani ragadada. Yaya Babba na jin haka ta zaro ₦50 ta miƙa mata. Dubu ta wurga mata a rara ta ce, wallahi in dai ta 50 ce ki riƙe abarki. Kin san dai ni yanzu ba talaka ba ce. Ana kwana 2 soja na zai aiko min da kuɗi, kuma Baba Abubakar shi ma ya bani. Da ƙyar Dubu ta samu Yaya Babba ta bata ₦100 tana amsa ta fice aiken yara siyo mata ragadada.
Ta yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah, bisalam, kwana lafiya.